Shi Shehu Malam Nasir Kabara akwai abubuwa da yawa da Allah ya bashi na baiwa. Daga cikin abubuwan da Allah ya bashi na baiwa, malam kakanmu Malam Yahaya ya taɓa gaya min, yake cewa duk wani shehi da ya kai muƙami irin na Shehu Malam Nasir Kabara a baya ya yi yaƙi da takobi. Amma shi ma Nasir Kabara shi kaɗai ne wanda ya kai wannan martabar na ƙurbaniyatul uzma ba tare da ya yi yaƙi da takobi ba. Ya zamanto fardu a cikinsu. Wannan fard ɗin da yake a ciki Allah ya ware shi, to har a gidan shi komai akwai abin da yake guda ɗaya. Misali, a 'ya'yan shi maza gaba ɗaya za gansu sun fito fes da shigan sarauta da komai, to amma akwai babban su Ibrahimul Mu'azzamu, shi sufi ne. Sai dai gan shi da riga 'yar Sudan ya sa ta kawai, in ma babban riga ce ba ruwan shi, ba wani mai ado ba. Gidan ma da kaje ka ce yaya sufi, to an san shi ne Malam Ibrahim Mu'azzamu, shi ne babba, wanda shi Shehu Nasir Kabara ya sa mai sunan saboda Malam Ibrahim na tsugune, malamin shi Shehu Nasir Kabara, wanda a gurin shi Malam Nasir Kabara ya karatu yayi nisa ɗin nan. Malam Nasir Kabara Allah ya mai wata baiwa a 1937. Eh haka ne, 1937. Kakan sarkin Kano Muhammadu Aminu na yanzu, sarkin Kano Malam Abdullahi Bayero, ya shirya ya tafi aikin haji. To da ya shirya zai tafi, sai ya ɗauki wasu malamai, ya ɗauki kuma wasu daga cikin masu kuɗi na Kano, ya ɗauki wasu daga cikin masu sarauta. An sa da Malam Nasiru Kabara. Sai a wasu suka ce a cire, aka cire. Malam Nasiru Kabara bai damu ba. Sai ya rubuta takarda. Akwai halifa na ɗariƙar Sammaniya, Ƙadiriya Sammaniya a Sudan. Sai ya zo ya sami walin Kano Suleimanu, ce mu shiga takarda, abin da nake roƙo da Allah, tunda ta Sudan za ku bi, idan kun je da Allah ka ba shi sarki a wannan shehin ɗariƙa Sammaniya. Shi shehin ɗariƙa Sammaniya yana ganin na farko dai lokacin da Shehu Nasiru Kabara ya rubuta takardar, halifan a lokacin bai riga ma ya hau halifancin ba. An gane Hausan? Mahaifinsa na nan. Amma kamun sarkin Kano Malam Abdullahi Bayero ya je aikin haji, ya gama ya biya ta Kudus, ya zo ta Misra, ya biyo Sudan, har Allah ya sa shi wancan ya rasu an naɗa halifa. Kuma Shehu Nasiru Kabara da ya tashi rubuta wasiƙar ba wancan ya rubuta ma ba, wanda a lokacin yana da rai. Halifan ya rubuta ma. Sanda takardar ta isa, halifan ba a jima da naɗa shi ba. Abin ya ba halifan mamaki, ya aka yi wannan wani bawan Allah ne da wannan karama haka. Kuma abin da ma Nasiru Kabara ya rubuta, ya ce yana neman alfarma guda biyu ne. Yana neman izini ya zamanto al-muqaddimul am, ya zama muqaddami na Qadiriyya gaba ɗaya na Najeriya, na Sammaniya Qadiriyya. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya mai izini akan dukkan kutubul asrar gaba ɗaya. Ya duba ya ga bai nemi alfarmar a bashi wani abu ba, bai nemi alfarmar a gayyace shi ba, bai nemi alfarmar wani abu na duniya ba. Kuma shi ya san bawan Allah da ke da irin wannan karamar, wannan izinin da yake nema na neman albarka ne kawai, ba bai da izinin ba ne. Saboda haka nan da nan ya rubuto takarda zuwa wurin Malam Nasiru, gashi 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 gashi. Shi ya sanya ma yayi wasiya, ya ce in ya rasu, Man Nasir shine halifa na Afirka gaba ɗaya, har da 'ya'yan shi sun koma halifofin, sun koma ƙarƙashin halifancin Shehu Nasir Kabara. To wannan yana daga karamomin Shehu Nasir Kabara. Shehu Nasir Allah ya bashi wani irin hadda. Akwai wani yanki a Iraki da ake kira da suna Kurdistan, Ikilimul Kurdistan. Wannan yankin na Kurdawa suna da mutane masu taurin kai, saboda suna daga cikin garu ba ma garin da Allah ya faɗa wanda suka ƙware a sihiri a duniya irin nan. A bi ma nuzul alal malakaini bi Babila Haruta. Yawwa, to ai Babil ɗin gari ne a Kurdistan, shine da turanci ake ce mai Babylon. Wannan yankin na Kurdawa shine ya haɗa wurin su Kirkuk, su Sulaimaniya, su Arbil, su Babil ɗin, duka dai nan gurin duk su ne. Mun ɗan yawata mun je gurin mu ma. To mutanen gurin suna da daga cikin mutane wanda suke jin kansu, domin an ambace su a Bible, an ambace su a Alƙur'ani. Kuma Allah ya zo ya sa suna da mai yanzu.
To kaga ba a talauce suke a duniyance ba, kuma ilimi na zamani suna da shi. Kuma akwai wani abu da suke da shi wanda ake kiransa da suna Sorani. Wannan Sorani ɗin kaman wasiƙa kenan, ko kuma a ce kaman wani document ko kuma wani kundi. Amma da yaren da aka rubuta yaren Ibraniyanci ne. So da haka duk baƙo in ya zo zai duba ya duba na tarihi ya wuce. A ciki akwai manya-manyan asararu. Amma kai baka ma gane rubutun ba balle ka iya fasara. Yawwa, karanta ma ba za ka iya balle ka iya fasara. Yanzu in ka siya maganin sauro mai rubutun Chinese Chinese nan da ake kake da shi, ai baka sai kawai sai dai ka yadda takarda. Amma ma Nasiru Kabara zuwan shi ziyara garin a kwana 4 ya iya magana da harshen garin, kuma bilugatin mutkina, harshen na gwanancewa. Saboda haka da ya je an shi wannan kundin, abinda duk ya gani sai ya haddace. Abinda duk ya gani sai ya haddace. Abinda duk ya gani sai ya haddace. Ya gama karantawa ya aje musu kayansu. Haka nan da ya je Turkiya. Gwamma ma Turkiya zaka iya cewa Turkiya akwai abubuwa na kalmominsu da yawa da ya kama da na Larabci. Kamar misali yanzu in ka ce daftar ba shi bane littafi? To kaga su a Turkiya suna ce mai deftar. Kaga kisra kawai aka mai. Kaman in aka ce marhaba, ai barka da zuwa ko? To su ma a Turkiya sai su ce merhaba. Kaga bambancin bayawa. Wannan ma bai zama abin mamaki ba. Ya danganta dai da wanda yake da fasahan abin nan. Amma na kurda wannan yana daga cikin baiwan da Allah ya wa Nasiru. Banda shi da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ni ban ji waɗanda a wannan lokacin namu Allah ma baiwa irin wannan ba. Idan ya buɗe abu, Shehu ma Nasiru Kabara ya duba shi daga farko zuwa ƙarshe, to yadda ka san kayi photocopy haka zai maka. A Larabci dialect dialect, ma'ana lahaja lahaja na Larabci daban-daban, yana jin irin wannan Larabci kala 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 fiye da kala 53. To Allah ya mushi baiwa daban-daban. Akwai wanda yake gaya min yace wata ran Shehu ma Nasiru Kabaran ya je ibadan wani abu, aka zo ana gaishe shi haka, sai wani ya zo yana son ya gaya wa Shehu ma Nasiru Kabara a buƙatar shi, amma bai jin Hausa. Sai yana faɗa da Yarabanci, yana cewa wani ya faɗa wa man Nasiru, shi kuma wannan ɗan bukuli ne, yana baƙin ciki bai son ya faɗa. Sai man Nasiru ya bashi ansa da Yarabancin. Ya bashi ansar abin da yake so, ya kuma gaya mai abin da zai da Yarabanci. Wannan wanda aka yi abin a gaban shi shike bayan labari, ya ce daga nan ya tsinke da lamarin man Nasiru. So da shi bai taɓa tsammanin man Nasiru ya iya wannan ba. Kuma in ka duba man Nasiru sai ka ga duk wani babba bayan baitin da Shehu Ibrahim ya yi ce kaza kan Nasiru Za'imul Qadiri ko huwa habibi haqqan muhibbi wa nasiri. To bayan wannan, to ka duba irin su Sharif Bala. Sharif Bala ya wuce gangaren kafi gwani, ya wuce wannan. Mahiru kawai ake ce mai, in dai Alqur'ani ne dole ka sallama ma Sharif Bala. Allah ya hore mushi zahiri da baɗini. Amma haka nan ya zo ya gurfana gaban Shehu Man Nasiru, ya ce wallahi shi dai masanin Qur'ani irin Man Nasiru shi bai gan shi ba. Sharif Bala da kanshi. Shehu Man Nasiru ya bashi shi aure ta farko ta rasu, ya ƙara ƙara mishi wata. To Shehu Man Nasiru Kabara yana da baiwa daban-daban wanda sai wanda ya sani kawai. Wanda bai sani ba sai ya ta tunanin wane ne Man Nasiru Kabara, amma baiwar da Allah ya mushi. A cikin abu ɗaya da na ce Allah ya bashi, ‘'ya'yan shi yana da ‘'ya'ya ina ganin ko gurin 30 da wani abu ko 40. Dukkansu suna cikin Kano, ƙwara ɗaya ce ba ta cikin garin Kano. Ka ji ikon Allah. Dukkansu suna cikin ƙwaryar Kano, ita kaɗai ce take da Dawakin Kudu. Muna magana da wani ɗan shi, Sheikh Abdul Gaffar, nake ce mishi ni ga abin da kakana ya ce min. Man Nasir Kabara Allah ya mai baiwa na abubuwa daban-daban, daga cikin baiwar da Allah ya mushi shine Allah na bashi abu guda ɗaya wanda ba kowa ake ba kuma. Ya zamanto komai yana da wani mufradin abu. Sai na ce mai ‘'ya'ya su nawa ne, ya ce min ai ‘'ya'ya kaza, ce kuma duk suna Kano, ce duk suna Kano. Sai ya ce min amma akwai guda ɗaya da a Kanan take amma a gefe, ita ce take Dawakin Kudu. Na ce to ita ce maganan yake kanta kenan. Duk wani abu da Allah ya tashi sai ga Allah ya hore mishi wani abu da Allah ya bashi. Kuma alaƙar Shehu Ma Nasir Kabara da Shehu Ali Al-Harazimi ta isa ta nuna maka waye shi. Shehu Ali Al-Harazimi shehunai ma waɗanda suke da tarin duniya sosai bai cika shiga harkar su ba. Saboda gudun duniya na Shehu Ali Al-Harazimi. Amma yana zuwa gidan Shehu Ma Nasir Kabara in ana karatun a shafa a mai shimfiɗa ya zauna a yi karatu da shi.
Har Malam Nasiru Kabara ya bar duniya yana zuwa, 'ya'yan Malam Nasiru Kabara suna karatun Ashafa yana zaune. Kaga wannan ya nuna maka akwai wani abu. Shi yasa shi Ibrahim yake cewa fama qadau fi sharqi wal gurbi fadfadan ila makkatan illa li shammi shazai. Shi ƙanshin waliyi bin shi ake ana shaƙar shi. Kamar yadda ka san kare, an ce sai ya tashi daga Zaria cikin city ya zo ya wuce Tudun Wada ya tafi samun Barbara. In ya tashi dawa kuma duk inda ya bi yana fitsari ba zai bata ba, zai ci jin warin fitsarin shi har ya koma. To waliye haka suke jin ƙanshin bayan Allah. Allah ya datar da mu. Wannan baiwa da Allah ya ma Shoma Nasir Kabara ba kaɗan bace, ba ƙarama bace. Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu albarkacinsa. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za mu amfana kuma muke amfana da iliminsa duniya da lahira. Na ganin sai mu tsaya a nan ko insha Allah.